A yau dai Iran ta firgita ƙasar Amurka da kuma shugabannin cikinta biyo bayan abin da ke faruwa a Strait of Hormuz. Kan taƙaice muku dai, Donald Trump yanzu haka yana cikin lukutar masifa. Ku biyo ni ku ji me ke faruwa. Wai shin ba an sanar da tsagaita da wuta ba tsakanin makonni 2? Eh, haka ne. Shin ba Donald Trump an shiga teburin tattaunawa tsakanin ƙasar Iran da kuma Amurka ba? Da gaske ne Iran ta ce ta yadda za ta buɗe Strait of Hormuz? To bayan ta buɗe Strait of Hormuz ɗin, a halin yanzu duk ganga ɗaya na mai idan za a wuce da shi na wannan hanyar da wannan hanyar, to fa sai sun biya dala 1. Wannan wani tsari ne da ita ƙasar Iran ɗin ta ɗauko domin samun kuɗin shiga, wanda bisa lissafi an ce fa aƙalla a duk rana za su iya samun aƙalla dala miliyan 20. Iran da ya ba ita ta fara wannan yaƙin ba, Amurka ce. Amma yanzu gashi dai Amurka ta sanadiyar Iran za ta riƙa samun kuɗin shiga a daga nan har ƙarshen rayuwarsu. Biyo bayan ita Iran ɗin daɗa fahimtar da ta yi na cewa fa Strait of Hormuz yana da matuƙar muhimmanci a idon duniya. To wanne batu ne ake magana cewa Trump yana cikin lukutar masifa? To a halin yanzu dai shine Iran ɗin fa ta lissafa wannan kuɗi da za ta na karɓa, ko kuma aka ce ma ta fara karɓa a Strait of Hormuz ɗin, ba za ta karɓe shi da dala ba, sai dai a biya da yuan, wato kuɗin China. Wannan wani salo ne da ita Iran ɗin ta ɗauko domin karya darajar dala, sannan kuma da rage mata ƙarfi a gabas ta tsakiya. Wanda tuni kamar yadda rahotanni suke yawo ma an tabbatar da cewa sun fara karɓa, wanda biyo bayan haka tuni gashi Al Jazeera ma sun wallafa wannan labarin. Ita daga wata majiyar an ce fa wai Iranian currency za a riƙa karɓa, ma'ana kuɗin ƙasar Iran kenan. Wani rahoton kuma an ce a'a, da kuɗin China za ta riƙa karɓa, ko kuma ma take karɓa. To a ƙarshe babbar tambayar da ya kamata mu ajiye muku anan shine, shin kuna ganin cewa ko Donald Trump zai bari Iran ta ci gaba da karɓar haraji a wannan Strait of Hormuz ɗin? Sai abu na biyu kuma, shin kuna ganin cewa kuɗin karɓar dala a Strait of Hormuz a matsayin haraji zai karya tattalin arzikin dala ne a gabas ta tsakiya? Saƙon Donald Trump zuwa ga kafafen yaɗa labarai na duniya, domin a halin yanzu ya fitar da sabon rahoto inda yake ƙara tabbatarwa da duniya cewa fa duk kafafen yaɗa labarai da suke yaɗa cewa fa ƙasar Iran ce take yin nasara tattare da wannan yaƙin da ke faruwa tsakanin US, Isra'ila da kuma Iran ɗin, ya ce ba gaskiya ba ne. Ana fa teburin sulhu aka ce fa Donald Trump yana faɗin wannan maganar. Inda gashi na ga BBC ma sun saka. Bayan haka ba suka ci gaba da cewa fa cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaba Trump ya ce an ruguza masana'antu kera makaman masu linzami da na jirage marasa matuƙa, an kuma lalata makaman linzamin da jiragen marasa matuƙa duka na Iran. Trump ya ƙara da cewa wani abu mai muhimmanci, duka jagororin ƙasar wanda a da baya suka jima suna jagorantar ƙasar, a halin yanzu ba babu su. Idan ma dai ba ku fahimta ba, directly Donald Trump yana so ya sanar muku da cewa fa kafafen yada labarai da suke son yada cewa fa ƙasar Iran tana yin nasara akan waɗannan yaƙe-yaƙen da ke faruwa tsakanin su fa, ya ce to ba gaskiya ba ne kuma ba haka ba ne, domin ƙasar Iran ita ta san cewa ita take tafka asara, ita ce ta rasa abubuwa masu muhimmanci da waye da dai sauransu. So a halin yanzu dan yanke muku labari ya koma gajere, babbar tambayar da mutane suke ita ce anan zan gaya muku. Idan har ya tabbata maganar da yake faɗi cewa fa ƙasar Amurka ce take samun nasara akan ƙasar Iran fa, to me yasa Amurka ɗin take ta nema a tsagaita da wuta kuma har aka kawo wannan gabar ta zaman lafiya, ta neman zaman lafiya? Sannan me yasa ita ƙasar Iran ɗin a da baya ta ƙi ta amince a zuwa tsagaita da wuta ɗin, kuma a duk da tana yin asara kamar yadda dai Trump yake faɗa? Ko kuma dai Amurka ce ta ci girma kawai dai ta ce bari ta nemi zaman lafiya? Wanda suka sani, da Allah ku ba mu amsa a comment section.